Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yadda fasahar AI ta ci gaba, aka ƙirƙiro mutum-mutumi, wato robot, waɗanda suke kwaikwayon kusan mafi yawan ɗabi'u na mutane waɗanda wato suka shahara. Ina nufin ɗabi'u na zahiri da ɗabi'u na halitta. An shigo wani yanayi da yanzu wai an yi robot wanda yake da jijiyoyi irin na ɗan adam. Robot wanda yake jin gumi, ya ji jikinsa ya ɗau zafi, ya ruwan jikinsa ya sanyaya masa jikinsa, sai gumi, ruwa mai zafi ya fito, gumi irin na ɗan adam. Kai, halin da ake ciki yanzu, masana robot sun ce robot yana yin ci gaban da nan gaba akwai fargabar za a kasa bambance tsakanin ɗan adam da robot. Shin wannan abu ne mai yiwuwa? Hakan ya sa tambayoyi sun zama dole ta fuskar addini game da robot. Ya janyo tambayoyi kala-kala. Idan robot yana maye gurbin ɗan adam, yana iya yin ɗabi'u da yawa na ɗan adam, har ana tunanin nan gaba za a yi robot ɗin da za a kasa, wato za a riƙa shiga cikin ruɗani a kasa bambance shi da ɗan adam. Dole ne za mu yi tambayoyi game da wannan ta fuskar addini. Shin zai yiwu ɗan adam ya yi ƙirƙirar wata na'ura da za ta kasa bambantuwa da ɗan adam wacce Allah ya halitta, har ta kai ga mafi yawan ɗabi'unsu iri ɗaya ne, ta yadda sai masana ne za su iya bambancewa? Bari in ba ku misalin da za ku fahimta. A yanzu a halin da ake ciki, akan ƙirƙiro hoto na AI yanzu ka kasa bambance shi da hoton gaske, sai masana AI ne suke cewa wannan hoton AI ne. Musamman fake deeps da ake da su na AI, waɗanda suke ɗauko hoto ko sautin ɗan adam su yi musu kwaskwarima, ko kuma suke ƙirƙira hoton ɗan adam, shi ɗin ne ka gan shi gashi shine, amma AI ne. Haka zalika su ƙirƙiro ainihin sautin sa, ka ji kamar sautinsa amma ba shi yake magana ba. Duka waɗannan abubuwan sun haifar da tambayoyi a addinance, domin yanayi ya nuna nan gaba wata ran za a yi ci gaban da kenan mutum zai je neman aure, ya je neman aure bai san mace robot yake nema ba. Dole za a yi tambaya game da wannan, me hukuncin wannan? Haka zalika za mu iya zuwa mu shiga masallaci, za mu yi sallah, ashe limamin robot ne. Wannan duk a bisa doron abin da Turawa suke ganin zai yiwu su iya samarwa a nan duniya. Dole ne mu tambaya, Allah zai ƙyale duniya ta kai wannan matakin? Da haka wannan shiri ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu ba da lokaci domin tattaunawa a kai. Na ci karo da wani bidiyo da ya bincike game da sababbin robots, musamman waɗanda aka samar a shekara ta 2026, da yadda suke na rige-rigen wato maye gurbin wato ɗan adam a wannan duniyar, a shafin wato tashar The AI Nexus, wato kamar mahaɗar AI. A cikin wannan shafi an yi wa wannan bidiyo, a cikin wannan tasha ta AI Nexus, an wa bidiyon take da wato "This new human like AI robot of 2026 just shocked the world." Wato wannan robot mai kama da ɗan adam ya rikita duniya, ya girgiza duniya. Wannan shine wato taken wannan bidiyo a wannan shafi mai suna AI Nexus. Ga wanda yake so ya ga cikakken bidiyon, yana iya koma can a YouTube. Ala ayyi halin, a nan na gano binciken da aka yi ya kuma ƙayatar da ni, na ga ya kamata a ce na yi tsokaci a kai game da ci gaban da duniya ta yi game da samar da nau'e-nau'en robot waɗanda suke barazanar sajewa da ɗan adam, ta yadda ma za a kasa gane su da ɗan adam, a ƙaryar da Turawa suke ikirarin zai faru a nan duniya. A ɗabi'a dai an riga an san cewa robot na'ura ce, kuma duk abin da Bature zai ikirarin cewa robot zai yi, duka za ka ga cewa robot ɗabi'unsa tun asali ba sa wuce irin ɗabi'a ta na'ura. Misali, za ka tarar da cewa juyawarsa juyawa ce ba irin ta ɗan adam ba, galibi yakan juya ne gaba ɗaya. In ma an tsara shi ne a tsarin da zai iya juyo da kai, to za ka gangar jikin ko motsi ba zai ba, sai dai kan ya juya a haka, ba irin juya da ɗan adam zai ba, ta yadda ɗan adam ya juya sai fata wuyansa ta motsa ko wasu sassa na jikinsa sun motsa. Kaga wannan ya bambanta shi da ɗan adam kai tsaye. Haka zalika ɗabi'ar robot, inda zaka taɓa jikinsa zaka ji shi yana da sanyi, irin sanyin da kake ji in ka taɓa ƙarfe, ma'ana san ƙarfen da ba a sa a wuta ba. Ba shi da ɗumi irin wanda jikin ɗan adam yake yi. Galibi non living things in ka taɓa su zaka ji jikinsu babu ɗumi irin na ɗan adam. Zaka ji wani sanyi, kowane abu ba mai rai ba, in dai ba a wuta aka sa shi ko a rana ba, zaka ji yana sanyi, sanyin da yake nuna cewa ba mai rai ba ne wannan abun. Shi yasa ko mutum ne ya mutu, galibi an taɓa jikinsa akan ji jiki ya sanyi ƙalau, saboda a ɗabi'ar ɗan adam akwai ɗaukar zafi, wanda sakamakon ruhin da ke jikin mutum, ruwan da ke jiki yana mai zance kamar sanyaya zafi, temperature jikin mutum, wanda haka yake fitar da gumi. To Bature sai ya duba cewa bari ya ƙirƙiri robot wanda yake da waɗannan ɗabi'un, shi ma ya samar da robot wanda in ka taɓa jikinsa zaka ji ɗumi kamar yadda zaka ji jikin ɗan adam. Sannan robot ɗin da zai iya fitar da gumi sakamakon ɗabi'ar gangan jiki, ta yadda jiki zai ɗauki zafi, Ruwan jiki zai tafasa ya sanyaya wannan zafi. Idan ya sanya wannan zafi, sai wannan ruwan da ya rage zafi na temperature ɗan adam shine zai ainihin tafasa ya zama gumi da yake fitarwa, kamar irin yadda ɗan adam yake yi kai tsaye. Wannan idan ya tabbata ɗaya ne daga cikin nasarorin da suka samu wajen kwaikwayon ɗan adam a cikin robot. Sai za mu zo kan gaɓar abin da ba su isa su kwaikwaya ba, hankali ma ba zai ba su dama, ba zai yarda cewa za su iya kaiwa ga kwaikwayar ko samar da robot irin waɗannan ɗabi'u ba. Bari mu ji irin nau'in robot ɗin da duniya ta samar a shekarar ta 2026 wanda ya girgiza duniya. Daga cikin robot ɗin da aka samar a zamanance a yanzu a shekarar ta 2026, a wato kwaskwarimar da aka yi musu, shine an samar da robot ɗin da suke iya yin hira irin yadda ɗan adam yake hira. Daga cikin ɗabi'a ɗan adam yana hira yana girgiza kai, yana ƙifta ido, yana iya ainihin gyaɗa kai, yana iya yin gatsine da harara. Duk an ƙirƙiro wannan wani nau'i ne na robot da yake da irin wannan samfuri na ɗabi'a ɗin aka samar da shi a wannan lokacin. Wato suna iya yin hira kamar yadda mutane suke hira. Sannan daga cikin hirar ɗabi'ar ɗan adam yana magana, in ya zo kan gaɓar da zai ƙifta ido, suna ƙifta ido, ba irin na robot da za ka ga yana ƙiftawa, ƙifta da za ka fahimci ba ɗan adam ba ne. Ƙiftawa ce da take kama da ta ɗan adam sosai. Haka zalika yana iya murmushi, in ya zo gaɓar murmushi yana iya dariya in an zo kan abin dariya. Haka zalika yana iya gyaɗa kai sanda ya ji baya son ya magana, ka tambaye shi abu kawai sai ya gyaɗa ma kai irin yadda ɗan adam yake. Haka zalika yana iya yin ajiyar zuciya a lokacin da aka yi wata magana da ta sanya masa rai, sai ajiyar zuciya. Haka zalika yana iya harara in ka gaya mai magana da ya ga cewa ya zarge ka, sai ya harare ka. Haka zalika gatsine, in ka gaya mai magana da yake ganin bai gamsu ita, yana iya ma gatsine irin wanda yake nuna cewa yana maka rashin kunya. Haka zalika yana iya yin sigina a irin gaɓar da ɗan adam yake yin sigina a ɗabi'a a yanayin hira. Irin wannan robot ɗin shi ake kira da suna Origin F1, shine yake da irin waɗannan ɗabi'un. Sai kuma robot na biyu wanda ya ambata a cikin bidiyon shine Shine, wanda yake rera waƙa a lokacin da wato wani abu na baƙin ciki aka buƙaci waƙa, zai waƙa ta baƙin ciki, ka gan shi yana nuna yanayi na damuwa irin wanda mawaƙi ɗan adam yake waƙoƙin wato sad songs. Haka lokacin da yake farin ciki ko abin da ya shafi farin ciki, yakan iya rera waƙoƙi na farin ciki yana dariya ko murmushi, wanda yake nuna cewa waƙa ce ta farin ciki. Haka zalika daga ciki akwai Eva, shi ma AI ne. Shi kuma wannan Eva ɗin kamar boka ne, domin a ɗabi'ar da aka ce na ɗabi'a ce ta bokaye. Shi yana amfani ne da muryar mutum wajen gane menene wato ya yanayin zuciyar ɗan adam take. Idan ana nufin lafiya ta fuskar wato yanayin cutar da ke ransa ko abu, sai ya zamanto an kwaikwayi likita ne. To amma a haƙiƙa suna nufin in ya ji muryar ka lokacin da kake magana, zai iya fahimtar daga yanayin sautin ka, zai iya cewa ga abin da yake damun ka. Zai iya cewa wannan daga yanayin da yake magana da alama a ɓacin rai yake ko a farin ciki yake, ko yanayi ne na soyayya yasa yake magana, ko yanayi ne na ƙiyayya. Kaga wannan Eva ɗin ya fi kama da bokan robot, wato mutum mutumi ne mai ɗabi'a irin ta boka wanda yake ko kuma philosopher ne, yana la'akari da sautin ka sai iya fahimtar yanayin zuciyarka. Sai kuma Sara, ita kuma wannan Sara ɗin wata robot ce da Saudiya ce ta ƙirƙiro. Daga cikin ɗabi'arta shine tana jin Larabci, ta ƙware wajen jin Larabci, tunda za ta ke magana da Larabci ka kasa kusan tantance maganar ta da ta ɗan adam. Haka zalika tana jin Turanci tiryan tiryan, ka kasa tantance maganar ta da ta ainihin ɗan adam baturiya. Ita ma tana cikin jerin wato robot ɗin da aka samar a shekara ta 2026. Waɗannan nau'e-nau'en robot kenan waɗanda suke da kusan ɗabi'ar su shi da ɗeba kewa. Su social robots ne, ana ƙirƙirar su ne don zamantakewa. Suna iya maye gurbin mutane a cikin gidajenmu wajen taya kakanninmu hira da marasa lafiya idan ba 'yan dubiya za su zauna su taya shi hira. Sai dai ƙalubalen da irin wannan robot ɗin za su haifar, wato waɗannan ɓangaren Origin F1 ɗin, shine ana ganin za su raba zumunci, saboda za su zauna suna hira da mutum irin yanda kake hira da ɗan adam. Ƙarshe sai zamanto baka buƙatar shiga cikin abokanka, sai dai ka zauna da robot kana hira. Da haka suka ce daga cikin matsalarsa zai iya raba zumunci. Sai kuma nau'i na biyu na robot, su ma an samar da su a shekara ta 2026, an ainihin sabunta su, an zuba musu abubuwa masu ban mamaki da suke nema su saje da ɗan adam. Su ne industrial robots, robot da aka yi domin ayyukan kamfanoni. Daga cikinsu akwai Tesla Optimus Generation 3, wanda to Elon Musk ya ambaci cewa wannan robot ɗin tuni ma ya fara aiki, sun fara gudana a ma'aikatar masana'antu na Tesla, kuma suna yin aiki da hannayensu kamar yadda ɗan adam yake. Daga cikin su akwai Figure 3, su ma nau'i ne na robot waɗanda aka samar daga wannan nau'in na industrial robots, wanda a halin yanzu an ce yana nan yana aiki daidai da bayanin da ya a cikin bidiyon, yana nan yana aiki a cikin kamfanin BMW, wanda a halin yanzu kamfani ne na Germany, yana wanda yake ƙera motoci da mashina, tayoyi na mashin da sauransu. To yana nan a halin yanzu yana aiki. Kuma wani abin sha'awa game da Figure 3 a yanzu, shi wannan robot ne da yake tsayawa yana kallon ma'aikata sanda suke aiki, yana kwafi abin da suke kwafa.
Da haka yana kallo, yana sauraro, in ya gani zai kalla kamar da ɗan adam yake haddace. In kana masa bayani da baki irin yadda malami yake koya abu, zai riƙa ji yana kallon ka, yana haddace abin da kake faɗi. In ya zo aiki sai dai kaga kawai yana yi. To banda wannan kuma sai waɗanda su ma wani ci gaba ne da aka samar na robot, wani nau'in ne, shine nau'in advanced bioengineering. Su kuma waɗannan wasu nau'i ne na robot waɗanda suka fi kama da halittar ɗan adam ma. Daga cikinsu akwai clone robotic, waɗanda kamar robot ne da aka yi cloning na ɗan adam. In an ce cloning shine kamar a yi kwafi ɗin abu a sake haifar da irin abin. An yi cloning kamar daga ɗan adam aka kwafo shi direct, komai da komai. Irin waɗannan clone robotic ɗin suna da jijiyoyi irin na ɗan adam, an ce a musu jijiyoyi a jikinsu. Duk robot ɗaya yana ɗauke da jijiyoyi kusan guda 1000. Daga cikin ɗabi'arsa yana gumi irin yadda ɗan adam yake yi kamar da muka ambata. Sai kuma wato robot ɗin da yake iya yin tsalle, haka zalika yana da ƙarfi kusan sama ma da na ɗan adam. Duka waɗannan nau'in robot ne waɗanda suka ambata, waɗanda aka samar a wannan lokacin, wanda ya girgiza duniya, wanda ake cikin wato mamakin yanda waɗannan robot ɗin suka kwafe ɗan adam, har ma ake wato jin tsoron nan gaba waɗannan robot ɗin za su yi ƙarfin da za su iya wato sajewa da ɗan adam a kasa tantance ɗan adam. To Allah ya muku rahama, kamar yadda muka ambata game da waɗancan nau'ikan na wato social robots waɗanda suke da wato emotion actions, ɗabi'u ko emotional actions, wato ɗabi'u irin na ɗan adam da suka shafi tausayi, jin kai ko so ko ƙiyayya da motsi wanda yake da alaƙa da hakan, irin su murmushi, su kuka, irin su gyaɗa kai, gatsine da sauransu. Muka ce ƙalubalen da aka ce za su ba da, za su haifar, matsalolin za su bayar shine za a riƙa rasa abokan hira. Wannan zai raba ka da raba zumunci. Wannan abu ne da za a faɗa za ka kamar hauka, amma wataƙila hankali ne, domin ko a yanzu wayoyin hannu ku duba yadda suka raba mutane da zumunci. Mutane da ba sa iya zaman majalisu, in ma sun zauna sai kowa ya ɗauko wayarsa yana dubawa. Za ka ga mutane da yawa abubuwan da suke iya yi da ta hanyar zumunci, wannan ya zo wajen wancan ta waya ana iya yi. Kuma wani sai ga irin abokan da yake iya ziyara tsakanin shi da su ba ma su ba ne, wasu yake alaƙa da su a social media wanda ba ma su taɓa haɗuwa ba, wataƙila suna wata ƙasar yana wata ƙasar. To irin wannan shine. To sannan idan muka koma za mu ga wato wannan janibi na su waɗannan industrial robots ɗin waɗanda suka shafi kamfanoni, me ƙalubalen da za su haifar? Ƙalubalen da za su haifar shine za a rasa, wato matasa za su riƙa rasa aikin yi, domin in sun maye gurbin kamfanoni suna iya aikin da ɗan adam yake yi. Ɗan adam bai fiye maka aiki na awa 12 ba, misali da ƙarfe 6 na 8 na safe zuwa 12, misali zuwa ƙarfe 2 na rana misali, ko zai iya aiki daga ƙarfe 6, ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 6 na yamma. To amma shi robot yana iya aiki awa 44, kwana 2 cir ko ma sama da haka. Zai iya aiki na sati ɗaya, sati kai za ma iya sa shi automatically ya ta aiki, sai sanda aka dakatar da shi zai dakata. To kaga wannan zai ba da ƙalubalen wato rasa ayyuka ga matasa. Sannan idan an kai matakin da aka yi ci gaban da ba a tantance tsakanin robot da mutum, kaga kenan nan gaba mutum zai ga budurwa a hanya ya tsara su yi magana da ita har ta bashi wato address nata, sai ya je gidan a ce ai robot ɗin gidan ce. Sannan mutum sai mun zo mun taru a masallaci za mu yi sallah, limamin ya ja mu sallah, a gano daga baya ai robot ne ya mana sallah. Duk idan har zai yi robot ya saje da ɗan adam, ya iya komai da ɗan adam, to abin da zai faru kenan. To wannan kuma zai janyo matsaloli kala kala. Shi ne robot ba ɗan adam ba ne, zai riƙa yin abubuwa kala kala waɗanda na laifuka waɗanda idan ɗan adam ne aikata zai sauƙin ganowa sama da robot. To amma shi saboda yana da hazaƙa, misali robot ɗin da aka saita akan kisa, idan ya kisa zai wahala ya kamu, saboda shi ba mutum ba ne ba, yana da hazaƙa sama da ɗan adam, shirya shi aka yi. Ya ishe ka misali yanzu yanda AI kana zuwa ka rubuta mai tambayoyi sai watso ma amsoshi cikin sakanni, wanda ɗan adam ba zai iya maka wannan ba. To da wannan zaka gane cewa idan aka ce ɗan robot zai saje da ɗan adam, to za a samu matsala. Sannan malaman addini za su koma gefe su zama 'yan sauraro, sai dai robot ya riƙa ba da fatawa, sai dai robot ya riƙa ba da fatawa. To sai dai kamar da suke faɗi, duk irin ci gaban da za a yi, robot ba zai iya samun abu uku ba. Abu na farko shine soul, abu na biyu shine heart, abu na uku shine free will. Abubuwa uku nan duk ci gaban da robot zai samu ba zai same su. Na ɗaya, ba zai taɓa samun rai ba. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Ƙarshe Allah ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba wanda ya sai busa rai sai Allah. Har abada mun yi imani, duk musulmi da Kirista sun yarda ba wanda yake da ikon wannan sai Allah. Allahumma illa su Kirista suna da ra'ayin Isa yana yi, amma shi ma kuma ai ta yake da izinin Allah. Allah ne ya bashi ikon yi a sanda ya bashi dama, ba sanda duk sanda ya niyya ba, sai da izinin Allah lokacin da Allah ya so. To da haka soul, robot ba zai taɓa samun rai ba. Sai abin da ya shafi zuciya. Duka Turawa sun haɗa akan sun ƙirƙiri robot, amma sun kasa ƙirƙirar mai zuciya. Ba za su iya ƙirƙirar masa zuciya irin ta ɗan adam ba, sai dai kawai akwai kwaikwayi ɗabi'un wanda kawai zai haddace ne waɗannan ɗabi'un, in wani abu ya ci karo da wannan abun sai wannan ɗabi'a, amma zuciya ba za su iya ƙirƙirar masa zuciya ba. Sai abu na uku shine free will, wato ƴancin niyya.
Ta yadda zai riƙa yin abin da ya ga dama, ba abin da aka sa shi ba. Duk robot ɗin da aka ƙirƙira, zaka tarar duk abin da zai maka an yi programming ɗinsa ne akan wannan abin. Da haka robot ɗin an yi shi yasa za ku ga duk wannan nau'e-nau'en robot ɗin da muka gani, kowa akwai irin ɗabi'ar da ya ɗauka. Robot ɗin da yake iya tsalle irin na ɗan adam, wataƙila ko ba shi da ɗabi'ar gyaɗa kai irin ta ɗan adam. Robot ɗin da yake iya hira da kai, ya mu'amala da kai, wataƙila kai shi kamfani ko ba zai iya aiki ba. Saɓanin ɗan adam da yana da free will, duk abin da ya niyya zai iya yi, zai iya niyyar yin abin, ya kwatanta yin abin. To kaga robot ba zai iya wannan ba. Sannan ɗan adam zaka iya sa shi abu ya kangare ma, shi kuma robot bai isa ya kangare ba, sai dai ya lalace. Idan na'urar ta lalace sai an gyara, to shine kawai wannan. Ala ayyi halin, robot ba zai taɓa samun abu ukun nan ba: soul, heart da free will. Banda wannan kuma ma akwai ɗabi'un da inda za a bibiya za a samu har yanzu ba su kai ga yi ba, amma suna iya samowa nan gaba. Sannan kuma robot baya cin abinci ya kashi ya fitsari irin wanda ɗan adam yake. Dukan ka duba za ka iya gani. Sannan har yanzu ba su samu masa da jini ba, ko da sun mai wani tanki da za a iya zama masa man fetur a jiki, ya aiki da man fetur, ko ya amfani da hasken rana, ko a yi masa caji, to amma dai ba su iya samun mai da tumbi irin na ɗan adam a ciki akwai yanda zai ci abinci ya fitsari ya kashi da sauransu ba, ko kuma a sa masa da jini da ruwa wanda zai ke yawo a jikinsa irin na ɗan adam. Da haka ba su isa su kai sai abin da suke faɗi ba. Da haka ce wasu zamani zai zo har robot zai saje da ɗan adam a kasa tantancewa, wannan ƙarya ce tsagwaranta. Kawai dai Allah ya ba su ilimi da basira da Allah ya ba su na iya yin abubuwa don ya nuna cewa shi mai iko ne akan komai. Idan ɗan adam abin halitta gajiyayye ya iya ƙirƙirar abin da yake kama da ɗan adam, har yana iya yin abin da shi kansa yake ruɗuwa da abin, yake ganin nan gaba zai iya kai matakin da wai zai iya yin daidai da na Allah, to kenan Ubangiji mai iko ne akan ya halicci abin da ya ga dama, bayan an mutu kuma ya tashi halittu ya busa musu rai su ainihin rayu. Da haka mun yi imani cewa ba wani ci gaba da za a yi robot ya dace da ɗan adam ta kowace fuska. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.